To, alhamdulillah rabbil alamin, al'umma ku kwantar da hankalinku. A sakamakon korafe-korafe da aka samu daga al'umma mabambanta a dalilin doka da aka sa ta hana goyo a babur mai kafa biyu a jihar Kano, tun daga kan gwamnatin jihar Kano har zuwa hukumar 'yan sanda ta jihar Kano. Alhamdulillahi, hukumomi sun karɓi korafin al'umma kuma an samu daidaito da sasanci kuma an yi wa al'umma adalci. Yau Juma'a 5 ga watan Disamba shekarar da muke ciki, lauyan gwamnati mai zaman kansa wato SAN Barisa Abdulkarim Abdullahi ya ziyarci wato ainihin ofishin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, inda suka tattauna kuma aka samu matsaya da aka yi wa al'umma adalci wajen tabbatar da cewar waɗanda suke ɗaukan mutane a basu kuɗi a babur su aka hana aikin acaɓa, ba babur private ba. Ku fahimta, ku ji, ku gane. 'Yan sanda ku ji wannan dokar, 'yan karota ku ji wannan dokar, 'yan kato da gora ku ji wannan dokar, civil defense duk ku ji wannan dokar. Duk wani jami'i da yake tunanin kama mutum idan ya gan shi da goyo to ya ji wannan dokar. Babur wanda yake aikin haya, kaga jancan kenan da boxer, babur mai kuloci, kusan dama da su ake haya a jihar Kano, ba lifan mai kafa biyu ba, ba Vespa ba, ba babur mai caji ba. Saboda haka ku ji wannan dokar, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Alhamdulillah, al'umma sun yi farin ciki kuma za su ji daɗi bisa wannan adalci da gwamnati ta yi da hukumar 'yan sanda suka yi, domin abin za a takura al'umma, za a shiga haƙƙin al'umma. Wani yana da iyali, wani yana da 'ya'ya a kai yake kai su makaranta, wani yana da yara a kasuwa tare suke zuwa, da sauran dalilai masu girma masu ƙarfi da za a kafa hujjar su wajen a taimaka al'umma a sauke musu wannan dokar ta dawo ba irin yadda aka fara kafa ta a farko ba. Saboda haka muna godiya ga gwamnan jihar Kano, muna godiya ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, muna godiya da shi ma wannan lauyan da ya wakilci gwamnati kuma aka samu wannan daidaito.